Masu kallon mu na ko'ina a faɗin duniya, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na mai albarka, shirin yaranmu da Alƙur'ani, shirin da wannan tasha ta mai albarka ta Africa TV 3 ta tanada domin yara ma'abota Alƙur'ani mai girma, ko kuma in ce ɗalibai ma'abota Alƙur'ani mai girma, domin su zo su faɗa mana nasarorin da suke cikin hadda Alƙur'ani mai girma da fa'idodin da suke ciki, da kuma ɗan takaitaccen tarihi wanda zai ƙunshi yanayin gwagwarmaya da faɗi tashi da ake ta yi domin ganin an samu wato ainihin hadda Alƙur'ani mai girma. Insha Allah, kamar yadda kuke gani, kamar kuma yadda aka saba, mukan gayyato baƙi ɗalibai daga gurare daban-daban, makarantu daban-daban, daga lungu da saƙo a faɗin ƙasar nan, wani lokacin ma har ma da na kewayenta, sun kawo mana ziyara cikin wannan shiri na mai albarka, shirin yaranmu da Alƙur'ani, domin mu tattauna da su, su mana fashin baƙi dangane da waɗansu abubuwa da ita wato ainihin hadda Alƙur'ani ta ƙunsa. Yau ma muna tare da ɗaya daga cikin haziƙan ɗalibai wanda ya kawo mana ziyara domin wato ainihin ya gwangwaje tashi baiwar a cikin wannan fili na mai albarka, filin shirin yaranmu da Alƙur'ani. Insha Allah, kamar yadda al'adar shirin take, mukan fara da sauraron karatun Alƙur'ani mai girma daga bakin wanda ya kasance shine baƙonmu na ranar da ake ciki. Insha Allah, yau muna tare da ɗaya daga cikin haziƙai, kuma zan ba shi dama domin ya rera mana karatun Alƙur'ani mai girma daga cikin manya-manyan ayoyi waɗanda ya haddace. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فآتت به قومها تحمله، قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا. قالت يا ليتني مت قبل هذا وكنت نسيا منسيا. فناداها من تحتها ألا تحزني قد جعل ربك تحتك ثريا. وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
Na'am. Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri da wannan karatu da kai mana. Kamar yadda muka saba, idan aka gama sauraron karatun Alƙur'ani mukan shiga domin a ɗora da tambayoyi. Kafin mu fara mu je ko ina, zan so aran ma ya gabatar mana da kansa.
Farko sunana Hatim Abubakar Abdulsalam.
Hatim Abubakar Abdulsalam, mune maka barka da zuwa cikin wannan shirin. Malam Hatim, shekara nawa da fara karatun Alƙur'ani?
Shekara 8 ko 9.
Shekara 8 ko 9. Kana da shekara nawa a duniya?
13.
Shekara 13. Anya baka fa haka ba, Malam Hatim? To muna godiya ƙwarai da gaske, shekara 13, duk da dai ina jinjina abin gaskiya, domin saboda na ga mun kusa kai ɗaya ma. To masha Allah, Allah ya sa albarka. Malam Hatim, ka ce shekara 8 ko 9 da fara karatun Alƙur'ani mai girma. Daga wace makarantar ka fara idan zaka iya tunawa?
Makarantar Abdullahi bin Abbas.
Abdullahi bin Abbas. Muna godiya ƙwarai da gaske. Makarantar Abdullahi bin Abbas, sai kuma wacce ka ɗora da?
Sai makarantar Isiyaka Rabi'u.
Mu'assasa kenan? Ok, ka yi shekara 1 a can suma. Daga nan kuma?
Sai makarantar Gwani Ammar Mus'ab bin Umair.
Mus'ab bin Umair. A taƙaice dai ka yi makarantu guda nawa?
3.
Makarantu guda 3. To masha Allah, muna godiya ƙwarai da gaske. Ka yi makarantu guda 3, Mus'ab bin Umair, Mu'assasa, sai Gwani
Makarantar Abdullahi bin Abbas.
Abdullahi bin Abbas. To Allah ya saka da alheri, Allah ya sa albarka a cikin karatunmu. Malam Hatim, kasancewar karatun Ƙur'ani abu ne muhimmi, wane irin ƙwazo kake sawa wajen ganin ka haddace Ƙur'ani, ko kuma ka sa wajen ganin ka kammala haddarka gaba ɗaya?
A lokacin da ina hadda, kullum ina tashi da ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 3 ina karatu.
Sai kuma tambaya ta gaba ita ce, yaya kake ji a ranka idan aka ce ka buɗe wani guri, kasancewa ka ce shekarar ka 8 kana yin karatun Alƙur'ani mai girma? Idan ka duba ka ga shekarun da akwai yawa gaskiya ƙwarai da gaske, don kusan wani ma iya shekarun da zai yana aiki kenan, ko kuma wani abun nan ɗin dai daban. Za ga shekaru 8 ai manyan shekaru ne, ana lissafa su a cikin shekaru ma za a sa su a cikin shekaru masu yawa. Yaya kake ji a ranka idan aka ce ka buɗe Ƙur'ani za ka haddace wani shafi ko wani izu, sai aka ji ya maƙale maka ka kasa ka haddace shi, ya kake ji a ranka?
Gaskiya ina jin ba daɗi sosai.
To masha Allah. Malam Hatim, to idan aka ce kuma ka buɗe cikin sauƙi nan da nan ka haddace, ya kake ji a ranar?
Ina jin farin ciki a cikin raina kuma ina jin daɗi.
Muna godiya ƙwarai da gaske. Malam Hatim, wane irin gudunmawa ka samu daga ɓangaren iyaye?
Gaskiya iyayena sun tallafa min sosai wajen ganin cewa na haddace Alƙur'ani.
Na'am.
Kamar kullum in dai zan tashi da daddare zan yi karatu, mahaifiyata ita ce take tashi na kuma tana sa ni dole in karatu, ita ce take biya mun.
Masha Allah. Muna godiya ƙwarai da gaske. To ta ɓangaren 'yan uwa na gida fa, wane irin gudunmawa ka samu?
Na samu gudunmawa daga wajen yayana sosai, saboda a makaranta in ina wasa bana karatu ko a gida shi yake sa ni dole in. Har wani lokacin ma yana duka na.
To masha Allah, kaga duka yana amfani kenan wani lokacin. To a ɓangaren abokanai, na san ba za ka rasa ba, na makaranta ko na unguwa, wace irin gudunmawa kake samu daga ɓangarorinsu?
A su ma na makaranta dai ina samun gudunmawa sosai, a unguwa kuma bani da abokai.
A unguwa baka da abokanai. To misali, kamar yadda aka ce komai yana da ɓangare mai kyau kuma yana da ɓangare mara kyau, wane irin ƙalubale kake fuskanta daga ɓangaren gida in ka zo za ka yi karatu? Ba wani abu da yake yi ma, yake cakuɗe ma ko kuma yi ma clashin idan ka zo za ka yi karatu?
A gaskiya in na zo zan yi karatu wani lokacin in ƙannena suna ife-ife suna irin wasa a gida, ina jin ba daɗi sosai saboda yana takura min ya hana ni yin karatu.
A ɓangaren abokanai, kamar yadda ka ambata, ɓangaren gida kakan fuskanci matsaloli na yara wani lokacin a ringa wasanni haka ne, ko a makaranta ne haka. To misali ta ɓangaren abokananka da kace kana da su a makaranta, wataran ka shirya za ka yi karatu, to wani irin ƙalubale kake fuskanta daga ɓangaren su?
Gaskiya bana fuskantar ƙalubale kwata-kwata daga ɓangaren abokaina, saboda in ma za mu yi karatu tare muke haɗuwa muna yi, in dai a makaranta ne.
Masha Allahu. To Malam Hatim, wani irin gudunmawa ka samu daga ɓangaren malamai waɗanda ba za a ce ba kusan su ne jigon tafiya, su ne mukullan ƙofar da za a bi a tafi?
Gaskiya na samu gudunmawa sosai daga ɓangaren malamaina.
Na'am.
Kamar wani lokacin in na zo ban iya hadda ba, sai su sani dole har sai na iya in ta biyawa, su ma ajiye ni a wani wajen daban daga ciki, su fitar da ni daga cikin ɗalibai.
Na'am.
Kuma in suka ga na yi abu ba daidai ba suna ganar da ni ta hanyar da zan yi abu daidai.
Masha Allah. To wane irin kira kake ga matasa masu irin shekarunmu da kuma waɗanda ma suka ƙetara, waɗanda ba su samu dama sun sauke Ƙur'ani ko kuma sun haddace shi ba, wane irin kira kake gare su?
Ina kira a gare su su dage su karanta, su hadda Alƙur'ani, duk da dai da wahala amma mutum ya dage in dai zai dinga jin daɗi a ranshi. Kuma wasu abubuwan ma duk za su zo mai da sauƙi ko a hanyar ta fannin mene.
Masha Allah. To Malam Hatim, wane irin gudunmawa kake sa ran zaka ba wa al'ummar musulmi gabaki ɗaya, maza da mata, yara da manya, har ma da tsofaffi? Wane irin gudunmawa kake gani zaka ba wa al'ummar musulunci idan Allah ya gama cika ma burinka na kasancewar ka ɗaya daga cikin mahaddata Alƙur'ani mai girma?
Gaskiya zan ba da gudunmawa mai kyau saboda idan na girma ma ina so in zama malamin Alƙur'ani.
Na'am.
Saboda in dinga koya wa mutane, kamar dai ni lokacin da zan yi hadda Ƙur'ani na sha wahala sosai, to bana so na ga baya da ni su sha wahala. Ina so a dage kowa ya dinga yin karatu.
Kana da buri kenan ka kawo wasu hanyoyi wanda za su ƙara sauƙaƙe wa ɗalibai karatun.
Insha Allah.
To Allah ya saka da alheri, Allah ya cika ma burinka. To Malam Hatim, baya ga karatun Alƙur'ani mai girma, na tabbata cewa na bokon ma ana ɗan taɓawa. Yanzu a wane mataki kake?
A boko tun da na zo primary 4 ban ƙara komawa ba, shine na koma makarantar Alƙur'ani.
Har yanzu. To insha Allah, Allah ya ba da sa'a.
Idan Allah ya baka dama ka koma wannan sashin, wani ɓangare kake burin ka karanta?
Ina so in karanci technology.
To Allah ya ba da nasara. Kaga haka ake so a rayuwa, a samu a rayuwar musulmi suna da buƙatar irin waɗannan mutanen waɗanda both sides, kaifi biyu ne, za ka same su da boko da addini. Kamar misali irin manya-manyan malamanmu irin su Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami, malamin mu, jigon mu, kuma mentor za a ce masa, ko kuma abun kwaikwayo. Yana matuƙar wato ainihin yana ƙara mana ƙwarin gwiwa idan muka kalle shi muka gan shi, yana sa mana wani, yana mana wata allura idan muka gan shi ya mallaki kaifi biyun nan. Akwai bokon, in ka taɓo shi, in aka shiga cikin 'yan boko za a gan shi ba dama. Idan ka dawo ɓangaren addini ma ba dama. Haka zalika idan ka taɓo malamai irin su Malam Aliyu Jabir da sauran irin su Sheikh Abdullah da sauran su Dr. Sani da su waye, duk inda ka taɓo su zaka ji su a nan. Da duk sauran malaman mu za ga duk a waye suke, ba a bar su a baya ba. Su Malam Aminu Ibrahim Daurawa, duk inda ka taɓo su zaka ji su suna nan. To irin wannan ake so ka gan mu kaifi ɗaya, za mu je mu wakilci musulunci a duk inda ake so, duk inda ake fata za ga sako yana zuwa. Muna fatan Allah ya cika mana burukanmu gabaki ɗaya, Allah ya saka ma iyayenmu da alheri. Malam Hatim, abin da zan rufe ma tambayar da shi shine, wane irin matsayi kake ganin mahaddata Alkur'ani suna samu a idon duniya, da kuma wane irin matsayi kake ganin Allah ya tanada musu a ranar gobe kiyama?
Gaskiya ina ganin mahaddata Ƙur'ani yanzu suna ci gaba sosai, saboda ba lallai ka gama mahaddacin Ƙur'ani yanzu duk inda ya je ana girmama shi, inda yana da hadda Alƙur'ani ko ina ya je a cikin duniya. Kuma a ranar alkiyama ma dole za su samu, za su shiga aljanna.
Kwarai da gaske, Allah ya saka da alheri. Muna godiya ƙwarai da gaske, Malam Hatim. Ba zan dame ka da tambayoyi ba tun da na ga ana ta ɗaga min hannu. A zan so ka ƙara karanta mana ko da ayoyi guda huɗu ne zuwa biyar, sai mu rufe shirin da shi insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقل منهم إني إله من دونه فذلك نجزي جهنم كذلك نجزي الظالمين. أولم ير الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي أفلا يؤمنون. وجعلنا في الأرض رواسي أن تميد بهم وجعلنا فيها فجاجا سبلا لعلهم يهتدون.
Muna godiya ƙwarai da gaske, Allah ya saka da alheri, Allah ya taimake mu, Allah ya taimaki ɗalibai gabaki ɗaya, Allah ya taimake mu gabaki ɗaya, domin al'ummar musulmi ta samu kyakkyawan wakilci a ko'ina kamar yadda ɗan uwa Malam Hatim ya faɗa. Muna godiya ƙwarai da gaske. A madadin hukumar gudanarwa ta wannan tasha mai albarka Africa TV 3 da ni da nake gabatar muku da wannan shirin, Munir Abdurrauf Tukur, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.